Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 22. Kaftin jin anti kawai domin baya jin zai iya jurewa tuƙin direba dan bai iya rufe idanunsa ya gan shi a Zaria ba. Yana dai kwanciya har lokacin bai iya motsa ba, yayin da zuciyarsa take masa tafarfasa kamar za ta ƙone, saboda duba agogo da yana son tunanin lokacin da zai isa kar ya musu sammako. Sai da gari ya waye sosai bayan ya sallah sannan ya shirya don ko wanka bai iya yi ba duk son kayansa, domin ko a daren jiya bai samu ya rantsa ba. Tsaki ko ya yi ya fi cikin kwando, duk juyin da zai sai ya ja tsaki. Jiya yake rayuwarsa ba ta masa daɗi, komai ya tsaya masa cak, hatta iskar da yake shaka ba ta saukar masa ta daɗi. Nadama ko ya yi shi har ya gaji, ya san cewa duk abin da ya faru shi ya jawo kansa, saboda da a ce bai aikata haka ba, babu wanda zai yi masa auren dole, domin ko shi daɗi ba zai so ya auri Jummalo ba, domin hakan kamar ya ɓata reputation na gidansu ne. Bayan ya gama shiryawa, ya fita ba tare da yawa masu gidan sallama ba, ya kama hanyar Zaria, saboda so kawai yake buɗe idanunsa ya gansa ya isa lafiya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Anti bayan ta ɗumame ta ɗauki nata zuwa cikin ɗakinta. Ta kwana da sanin kaftin zai zo, kuma ta san a halin da yake ciki ba zai daɗe ba zai iso. Sannan ba zai tsaya ya karya ba, domin za ta iya rantsuwa rabon shi da abinci tun daren jiya. Sai ta ɗauko kullun kunun gyaɗarta da ya kusa ƙarewa, ragowa ne, tana matuƙar son kunun gyaɗa. Ba ta rubuwa da kullun gyaɗa, duk lokacin da take so sai ta ɗebi kullun koko ta yi da shi. Wake gwangwani biyu ta ɗiba ta wanke, sannan ta sanya ta da albasa ta bayar aka yi mata niƙa. Kafin a dawo ta kunna gas ta dama masa kunun gyaɗar, ta sanya aka siyo mata madara Peak na ruwa. Ta zauna zaman buga kullun ƙosan cikin sa'a kafin ya iso ta soya mishi ƙosai ta sanya a flax. Sai da ta ƙara gyara ɗakin ta shiga wanka. Ta fito kenan bayan ta shafa mai ta ji alamun yana gaisawa da mutanen gidan a gajarce saboda gudu sosai yayi. Shi kansa ya san Allah ne kawai ya kawo shi Zaria lafiya. Jin sallamarsa da sauri Anti ta sanya doguwar riga ta fito falo. Mutanen gidan idanunsu yana kansa. Suna mamakin yadda fuskar ango take kamar wanda aka kashe masa uwa da uba. Yana shiga suka fara gulma da tsegumi. Kaftin kunya sosai ya ji domin ya san zuwa yanzu kaf family sun san shi ba mutumin kirki ba ne. Abin da ya ƙara masa kunyar yadda suke kallonsa. Sosai ya ji daɗi bai masa adalci ba, domin a matsayinsa na ɗansa ya kamata ya rufa masa asiri duk girman laifin da ya aikata masa. Mufida da Hanifa suna leƙen shi lokacin da ya shigo, fuskarsa babu nutsuwa. Hanifa da ke makale a windo ta saki labulen tana faɗin, "Allah na gode maka. Ani wallahi daɗi ya mini komai da ya aura maka Jimmalo. Yanzu in ka samu ka raba da ita, ka yi hankali." Mamanta tana ji bata ce komai ba. Sai ta ci gaba da kullun manja da man gyaɗa da take, saboda ko lokacin da Baba Sa'idu ya shigo da asuba bayan ya tashi yaran sun yi sallah, yana shigowa su gaisa da wacce ba ta da girki, sai ya wuce ɗakin mai girki. Ba zai tashi ba sai ƙarfe 9 don sai kusan 10 yake fita shago. Tana zaune da carbi a hannunta tana ja, bacci yana ɗiban ta ya shigo. "Ina kwana?" Ta ce masa kafin ya amsa ta ɗora da cewa, "Ya masu jiki? Jiya da ƙyar na yi bacci ganin ba ku ɗaya ba, na yi tunanin jikin ne." Amsa ya sannan ya kwashe duk lamarin da ya faru ya gaya mata. Duk da cewa auren ya bata mamaki ba tare da sanarwa ba, amma kuma da ta ji laifin abin da ya mata sai da kau da mamakin. Tabbas Aliyu ya yi laifi, amma bai kamata ya yanke masa hukunci cikin fushi ba. Ni ma abin da na nuna masa kenan. Ya shafa haidansa toka, ya nuna shi yake da iko da ɗansa. Kar ka yi tunanin hakan har ya kawo gibi a zumuncin ku. Matar mutum kabarinsa. Tun da kaga Allah ya ƙulla auren, tun kafin a haife shi, Ubangiji ya kaddara ita ce matarsa. Sai mai fata na gari kan auren. Ita Hanifa Allah ya bata wani. Dama tuntuni ina gargaɗinta. Na nace masa da tai. Ni fa ban ga amfanin mutum baya son mace amma ta nace dole sai ya aure ta ba. Ai na sha gaya mata ba a soyayya dole. Haka ne, Allah zai bata wanda ya fi shi. Ya furta tare da miƙewa yana yaba halinta da bata ɗora kanta damuwa ba. Abin da ya faru a lokacin da ya sanar mata kenan. Da Hanifa ta shiga tana kuka cikin takaici ta kalle ta. "Wallahi an yi shashashar banza. Ana soyayya dole ne? Hanifa, da kyanki sai ki zauna kina ma namiji kuka? Na san cewa Aliyu na da kyan da zai ja hankalinki, amma kamata yi dan da baya ƙaunar ki sai ki cire shi a ranki." "Mama, ina son shi kar in ƙara jin maganar Aliyu. Tunda an yi masa aure sai ki roki Allah ya baki wani." Ta katse ta tana faɗin hakan. Jin abin da ta ce sai ta shiru ba tare da ta ce komai ba. Mama tsaki ta yi ta kwashe kayanta ta adana, sannan ta koma cikin uwar ɗaka don ta kwanta. A yanzu ɗin ma da ta mayar da labulen cikin ƙuna ta wani gefe tana dariyar mugunta. Bata kula ta ba sai ma miƙewa da dai ta fara kayan ninkinta da ta kwaso a shanya. Mafida kuwa yana shigewa ta kalli mama. Lallai bai san wannan auren mama. Kin ga yadda fuskarsa ta yi tamkar aiko masa da mala'ikan mutuwa? Ni sam auren nan bai tayar da hankalina ba.
Domin yanzu ne ma na samu hanyar da zan shiga gidansa. Shi yasa na ce miki ki kwantar da hankalinki, baki da miji sai shi. A ɗakin Anty Amuriko, jin sallamarsa ta fito fuskar ta ɗauke da damuwar da yake ciki. Tun daga kan sallamar da ya yi ta san yana cikin damuwa. Kallon idanunsa ta yadda suka kaɗa sosai kamar jan gauta. Aliyu, ka ga yadda ka komo kowa? So kake ka kashe kanka? Ta yi masa tambayar lokacin da suka haɗa idanu. Hular kansa ya cire tare da sauke gwaron numfashi. Ba za ki gane ba anti, domin a halin da nake ciki, da mutuwa ne hankali na zai fi kwanciya. Aure fa daɗi ya min, kuma wajen malo na rasa yadda aka yi har yi min wannan tunanin gurguwar shawarar. Anti ta ce tare da jan sharafi ta ja numfashi. Abin da nake gudan maka kenan. Tun lokacin da ka ga na damu ka daina Aliyu, tsoron hukuncin da zai ɗauka kenan. Haka ne, amma daɗi ya kama da rayuwata, ya ce mata yana jin tamkar ya hauka. Kallonsa ta yadda yake a birkice, domin da a ce yana Abuja ne ta gan shi haka, ba za ta yi kafara ba cewa wani abu ya sha. Amma ta san ko giyar wake sha, ba zai kuskuren shan ko da shisha ba, musamman yadda yake kan wani laifin. Na san cewa ba a cikin hayyacinka kake ba, sannan ya kamata ka karya. Yanzu ka samu ka ci abinci, ne maka breakfast, sai mu nemi mafita. I don't think I can't eat. Damuwa da nake ciki ta fi ƙarfin yunwa da nake ji. Let's bring a workable solution, aunty. Ban san ya zan yi ba, saboda duk abin da daɗi zai mini ba zan ɗauki that dirty girl na kai ta gidana ba. Ka karya za mu maganar, ta ce masa tana tura masa da ƙosan da yake ta kamshi da kunun gyaɗar. Har ya buɗe baki zai ƙara masa mata sai ta ce, za mu yi magana ne in har ka ci abincin. Amma ka san ba zan bar ka ba tun jiya baka sanya komai a bakinka ba. Ko fa abincin da na yi maka cewa kai za ka tafi da shi ka ci a hanya. Amma tun da daɗi ya kira shi kenan komai ya jagule. I am in difficult trouble, I need your help, ya ce tare da karɓar kofin kunun cikin rashin dabara. Sai dai doya da ta so ya karya ya kasa, domin kokunan da ƙyar ya iya kurɓa sau biyu. Ba zan iya sha ba, ya ce mata yana mayar da kofin kunun akan tebur. Kallonsa ta yi cikin tsananin damuwa. Tun da lamarin ya faru ita kanta ba ta da sukuni, domin ba za ta iya sanin abincin da ta ci ba. Sai ƙosai biyu da ta ci lokacin da take suya. Halin da yake ciki ji take kamar ɗan uwanta wanda suka fito ciki ɗaya. Tausaya mishi sosai da ta yi, ya daina tuni ya tuba, amma sai ya faɗa shirin mace. Gashi ta ɓata mishi suna da mutuncin da mutane suke ganin sa da shi, domin ta san cewa yanzu babu wanda bai san abin da ya yi ba. Shi kansa Baba Ɗanlami Allah ya shaida jarabar surutun tsiya ne, don ko sirrin gidansa a duniya yake, don ma abin da ya faru Aliyu mahaifinsa na da ƙumbar susa ne. Da tuni lamarin ya girmama fiye da haka. Aliyu, abin da kai dangi sai magana suke. Na san cewa abin da za ka yi shine ka gudu ka bar wa daɗi matar da ya zaɓa maka. In kuma kai masa haka, san ba kai masa adalci ba. Dadi bai cancanci haka ba. Haka ita kanta momi. Kansa ya dafe domin ya ɗago ta so take karya gudu kamar yadda yake tunani. To yanzu anti ya kike so na yi? Ya mata tambayar cikin rashin dabara, idanunsa a kanta. Ganin yadda ya mayar da hankalinsa gare ta yana sauraron abin da za ta ce, sai ta gyara zama ta matso kusa da shi. Tana fatan Allah ya sa ya yarda da shawarar da za ta bashi. Kana ji na? Tunda abin ya faru, amma mafita ɗaya ne. Ta ɗan saurara ko zai ce wani abu, amma sai ta ga ita yake kallo ba tare da ya tunanin magana ba. Don haka ta ci gaba da cewa, ita Jammalo, ka yi haƙuri ka ɗauki ƙaddara. Impossible, babu yadda za a yi rayuwa ta zo mini da aurenta kuma ki bani shawarar na zauna da ita? Ba haka nake nufi ba, ai ba zaman aure nake nema nufi ba. Ta tare numfashinsa da sauri tana faɗin haka, duk da shi ma abin da za ta ce ba lallai ya yarda ba. Ok, ina jinki, amma a shawararki, please kar ki gaya mini abin da zai kusanta ni da ita, domin kin san zan iya kashe yarinyar nan. Kallonsa ta cikin rashin dabara, amma ya zama dole ta gaya masa abin da take nufi. Dama shawara ta, ka yadda ta je gidanka a matsayin matarka amma No aunty, ba zan iya kai ta barak ba. Abokanai na dariya za su min. In sai yadda nake musu, kurin zan auri mace classical ko aure aka ce abokin mu yayi, sai na kushe matar. To wani shawara kake da shi bayan wannan? Ka san dai daɗi, in har ka ƙara aikata wani abin zai iya maka baki. Tambayar da ta yi masa ya ruguza tunaninsa har ya ji kamar zai kuka, domin yana da hankali kuma yana son yi biyayya ga iyaye. San ba zai so daɗi ya ƙara fushi da shi ba. Shi yasa nake son ka amince ta je Abuja a matsayin 'yar aiki, domin daɗi dole sai ya yi maka dolen tafiya da ita. Dan ba zai yarda ta zauna a gidansa bayan tana matarka ba. Ƙaramin tsaki ya ja cikin takaici. Ki bar cewa matata anti, wallahi zuciyata zafi take kamar zan yi hauka. Ya ƙarashe magana zuciyarsa na suya. Yauwa, sai ta je a matsayin 'yar aiki. Duk wanda ya tambaye ka, ka gaya masa mai aiki ka samo, yarinya mace. Tafiya da ita daɗi zai sassauta fushinsa, sai ka roƙe shi ya janye magana auren. In ya ƙi, kana da damar da zaka je gurin ita waccan budurwar ka aure ta. Ba ni da tsarin mata biyu, dole ita na saki mahaukaciyar na zauna da wacce nake so. Eh, za ka iya hakan, amma ba yanzu ba kaftin.
Jiya baban Hanifa ya gaya mini yadda Daddy ya fushi sosai. Shi kansa da na sanar masa halin da kake ciki, sai dai bacci ɓarawo ya kwashe shi, domin kusan kwana yana mini faɗa da na biye maka. Ba ki da laifi, ne kuskure, kin sha gaya mini na daina. Haka ne, yanzu ya kaji shawarar nawa? Daga kafaɗinsa ya ce, "No but, amma bana jin zan iya wata ba tare da na taƙalo magana auren ba. Da tattara ta bar mini gidana kafin ta lalata mini komai." To hakan yayi, don Allah ka rage damuwar da kake ciki. Anti ta ce masa tare da tura masa kular ƙosan. Da wannan shawarar da suka yanke sai ya ji dama-dama har ya samu ya sha kunun gyaɗar rabin kofi ya ɗan ci ƙosan. Tana ta kwantar masa da hankali, duk da jinta kawai yake, in ya tuna da auren sai ya ji duk nasihar daban bakin da ta yi masa ya zama tamkar kururuwa a kunnen kurma. Sai kuma ta dawo sabo. A haka ta samu ya ɗan kwantar da hankalinsa kamar yayi baƙo ya mutu. Miƙewa ya yi tare da yi mata sallama ya fice daga gidan. Ajiyar zuciya ta saki ganin ya ɗan kwantar da hankalinsa kaɗan. Mutum munafiki ya shiga uku. Wannan kusancin da yake tsakanin mutum da yaron nan daga gani ba don Allah ba ne, sai dai son abin duniya. Mama Mufida ta furta lokacin da Anti Amarya ta zo za ta shige cikin ɗakinta ba tare da ta ce mata komai ba. Duk da cewar ta ji abin da ta faɗa. Girgiza kanta ta yi ta shige cikin ɗakin nata. Bayan shigar ta suka ci gaba da tsegumin zuwansa suna tsine mata ita da wasu matan gidan da suke tsine mata. Ita dai ko da ta fito ta ga suna kuskus bata kula da su ba, ta yi abin da za ta yi ta goma ɗakinta. Domin dama bata cika zama a tsakar gida ba. Sai wani lokaci in ta ga dama. Ba ta da yara, ba wani aiki take da shi ba. Yawanci ta fi zama a cikin ɗaki ta ta karatun Alkur'ani ko ta ta tasbihi. Aliyu yana mota yana tunani sosai ya ɗan samu nutsuwa har ya dada hayyacinsa, tafiya yake cikin ɗan nutsuwa. Saɓanin da da yake ji kamar zai ɗora hannu ya ta kuka. Momi da ta shiga cikin ɗaki don ta kwanta, Nasifa da Umma suka biyo ta cikin ɗakin, duk da sun san a yanayin fuskarta isolating kanta take son yi, amma kuma yadda suka ga yanayinta da suman da suka ji kaftin ya tayar da hankalinsu. Tana ƙoƙarin kulle ƙofar suka yi sallama, ganin haka sai ta matsa suka shigo cikin ɗakin. Kallon su ta yi ganin yadda fuskar su suka yi wani iri. Ya aka yi Nasifa? Ta yi mata tambayar tana kallon fuskar su. Momi lafiya, duk da mun san abin da ya faru amma mood ɗinki ya canza sosai. Tambayar sai kawai sanya ta ji zubowar hawaye a kuncinta wanda ya ƙara tayar da hankalinsu. Subhanallah, mom, why crying? Suka haɗa baki wurin faɗin haka. Share hawaye ta tare da janye jiki ta zauna a gefen gado ta ce, mahaifinku ne ya aura wa yayanku Jimma. What? Wani yadda suka tayar da hankali sai kawai ta tsinci kanta da fashewa da kuka. Da gaske daɗin ku ya ɗaura masa aure da Jimmalo. A cewarsa haka ne kawai zai yi ya rama abin da ya masa. No, impossible. Ta yaya daɗi zai yanke wannan ɗanyen hukunci? Ai babban goro sai magogin ƙarfe. Me ya kaftin ɗan gayu kamar sa zai da wata kacakar yarinya mara tarbiyya irin Jimmalo? Ni ma shi na gani, Anta da Saifa. Gaskiya daɗi ya yanke hukunci cikin fushi. Wannan aure dole za a canza shi, cewar Umma cikin tsananin mamaki. Ya kamata mu wa daɗi protest gaskiya, da mani ma na ga san ba a kyauta masa ba. Saifa ta ce tana kallon Mami da ta kasa ciya kwamai domin bata san abin da za ta ce musu ba. Abin da ya kamata mu yi kenan, saboda mu kanmu abin kunya ne a ce the only babban yaya da muke da shi zai auri wannan mahaukaciyar. Za mu same shi, mu masa magana, domin ba za mu yadda muna ji muna gani ba daɗi ya kashe rayuwar ɗan uwanmu. Nasiba ta kama hannu ta za su fita. Mami hannunsu ta kama tana kallon fuskokinsu yadda suka nuna tsanar abin ƙarara. Mahaifinku ya zuciya ba zai saurare ku ba, domin in har kuka shiga cikin wannan lamarin fushin ɗan uwanku zai iya shafar ku. Yanzu momi sai mu zuba ido a aura masa Jimmalo? Umma ta yi tambayar kamar za ta yi kuka. To ya za ku yi? Shi ya jawo kansa, kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Amma na tausaya kaftin, haƙiƙa daga yau rayuwarsa ta shiga cikin cakwarkiyar gaske. Allah ya kyauta, cewar Nasifa kamar za ta yi kuka. Amin na gaba, domin wannan ya riga da ya faru, cewar momi da take ƙoƙarin hawa kan gado. Ta ja blanket sai kuma ta kalle su bayan ta kwanta a filo ta ce, I need my space, don Allah ku je, ina so na ba wa ƙwaƙwalwa ta hutu. Zuciyata a cunkushe take da tunani yadda zan kira 'yan uwana na sanar musu da wannan maganar auren naki. Shi ma daɗi gaskiya bai tunani sosai ba ya aura masa Jimmalo, cewar Umma tana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Tunda suka ji wannan mummunan labarin sai hankalinsu ya tashi, wanda suka fito jugun-jugun suka yi cikin tsananin damuwa. Dadi ya aura Jummalo ya kaftin, ikon Allah, Nasiba ta ce tana jinjina al'amarin. Cewar Umma. Suna zaune Jummalo ta fito sanye da doguwar riga kayan Umma sai hijabi da ta saka ƙato. Saboda tun da ta san kaftan ɗan iska ne sai take ɓoye jikinta. Bata kawo tunanin babu abin da zai yi da ita ba.
Duba ga har mahaukata masu iskanci suna bi. Zama ta a gefen su, idanunta na kan TV, jira kawai take Daɗi ya fito ta kafa masa jarfar ya mayar da ita da Magaran. Gabaki ɗaya suka bi ta da kallo, suna son ganin abin da Daɗi ya hango har ya tunanin aura masa ita. Da kuma suka tuna cewa ya fansar abin da ya masa ne ya sanya ci aura masa ita. Sai suka ga Daɗi ya iya ɗaukar fansa, da ma a yadda Jummalo take ‘yar ƙauye gida huma, ko mutumin ƙauye aka aura masa ita an cuce shi, barantana kaftin da yake ɗan gayu da walisa. Saboda ko da ana kula da tsaftace a makaranta, babu abin da mutum zai iya hangowa a cikinta na sha'awa. Sosai suka tausaya masa domin Nusaiba har da hawaye. Sun kwana da sanin yadda ɗan uwansu yake son ya auri mace mai ilimi da kyawu. Amma dubi yadda littafin kundin baƙin ƙaddarar labarinsa ta juya shafin rubutun ƙaddarar rayuwarsa. Jummalo tana zaune hankalinta kwance domin fuskarta har wani farin ciki take yi, a ranta ƙal take jinsa don ta samu hanyar da za ta takura mutanen gidan. Ko dai su kai ta wurin hanti ko kuma su mayar da ita da Magaran. Da har ta fara tunanin rashin mutuncin da za ta shuka musu. Ganin tun da ta zo babu wanda ya damu da ita, barantana ya biyo ta ya ga ko sun cinye kanta. A wulaƙance ta kalle su ganin mummunan kallon da suke mata. Dadi zaune a falonsa, duk lokacin da ya ɗaura auren zuciyarsa ta ɗan yi sanyi ganin halin da ya shiga. Sai kuma tunanin yadda zai yi sanar da amarya ya tayar da hankalinsa. Ya san cewa akwai jarfa yadda suka tsana junansu, sai kuma ya aura masa ita, amma ta gurin kaftin zai sanya masa mummunan hukunci in har ya yi gigin illata rayuwarta. Ita ne dai bai san yadda zai iya shawo kanta ba. Amma kuma da ya tuna da Anty Amarya sai ya ji ya ɗan samu nutsuwa. To amma ta yaya zai kalle ta ya sanar masa da ya aura mata shi? Da ya tuna rashin kunyarta da taurin kanta sai da zuciyarsa ta buga. Wannan tunanin ya sanya shi kasa fitowa daga falonsa saboda bai san ta inda zai fara ba. Kafin ɗaurin auren idanuwansa sun rufe, so yake kawai ya aura mata shi don ya rama abin da ya yi masa. Amma bayan ɗaurin auren sai yake ganin kamar Jummalo da Aliyu sun dace da su auri juna. Saboda akwai wani haske gyara da ya hango da auren zai yi wa rayuwarsu duka. In har yadda yake ji bayan ya ɗaura auren ne, tabbas wani lamari mai daɗi zai faru bayan auren. Amma kuma ta yaya bayan sun tsani junansu? Zama yana ta kiran sunan Allah har ya ji ya ɗan samu nutsuwar da zai iya tunkarar ta. Lambar wayar Momi ya kira don ta kawo masa ruwan ti. Ya san cewa fushi take da shi domin ta manta da shi, bata kawo masa ruwan tin da ya saba sha ba. Jin wayarta a kashe sai ya murmushi ya kira lambar Nusaiba. Bayan Nusaiba ta ɗauki wayar sun yi magana, sai ta aje ta kalli Umma da ita take kallo. Dadi ya ce na kai masa ruwan ti. Bana tunanin Momi ta bashi dina. Zo mu je mu kai masa. Oke, ta ce tare da miƙiya za ta bi ta. Hanyar kicin suka nufa, bayan sun gama haɗawa sai suka nufi falonsa. Ganin haka Jummalo ta miƙe, dama jira take yi su gama. Ina za ki je? Umma ta wasa mata harara za ta rufe ƙofar. Mayar mata da harara ta ce, babu ruwanki, na ga shi ya kawo ni gidan nan. To magana nake son na yi da shi, ya mayar da ni da Magaran, domin ba zan iya zama da ɗan is. Wani kallo suka watsa mata cikin takaici. Za su rufe ƙofar sai ta sanya hannu da ta tura da ƙarfi ta shige. Ki fita, Daɗi ba shi da lafiya, ba zai iya sauraron shirmanki ba, cewar Nusaiba tana kallon ta. Sai ki bari ya gaya mini da kansa, uwar shishigi kawai, ta ce tare da ɓalla mata harara da fara ƙarasawa inda yake. Ganin ta Daɗi sai hankalinsa ya tashi, gabansa ya buga. Ganin ya ɓuya don kar ya ganta, amma ta biyo shi inda yake. Na rantse ba za ki shiga ba saboda hauka kawai za ki masa. To sai ki hana ni in kin isa, ta ce tare da fuske hannunta. Za ta kamo ta, Daɗi ya kalle su ya ce ki halitta ta shigo. Jin abin da ya ce sai ta watsa mata harara ta yi mata gwalo ta ƙarasa ciki. Zama ta yi a ƙasa tana kallon sa. Amma yadda ni da Magaran, saboda kakata ne ta bar mini wasiyar kar na zauna inda. Amma Safiya, kamata yake gaishe ni sanin ban da lafiya. Shiru ta yi kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta motsa bakin da ta ce ya jiki? Da sauƙi, ya amsa yana karantar fuskarta. Ba tare da ta damu ba ta ɗora da cewa ta ce kar na sake na zauna inda. Safiya, zamanki a gidan nan yanzu kika fara, domin daga nan zaki wuce wuri mafi girma inda zaki kafa rayuwarki da iyalanki. San bata gane abin da yake nufi ba, sai ta ɓata fuska ta ce, to a kai ni gurin Anti Amri, ni kawai zama da shi ne bana so. Dole ki zauna da shi har ƙarshen rayuwarki, domin daga yau ya zama bango a rayuwarki. Ya samu wani gurbi mai daraja da ƙima a rayuwarki, gurbin da mutum ɗaya yake samun wannan gurbin. Na rantse Daɗi sai an mayar da ni da Magaran ko gidan Anti Amarya, ta furta tare da miƙewa tana haki. Ba za ki samu wannan damar ba, domin kwanan nan za ki bar gidan nan ki koma ɗakin mijin. Maganar ya katse mishi ganin yadda ta kalle shi cikin rashin fahimta. Daurewa ya kalle ta sanin ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ya kamata ta ji maganar auren a bakinsa, shi da ya haɗa kafin ta ji a bakin kowa, kuma yana da kyau ya sanar mata domin a duk abin da zai faru ya wuce. Safiya, daga yau kin zama mai matsayi da girma a wurin Allah, kuma akwai wanda kike ƙarƙashinsa.
A halin yanzu ni bani da iko da ke, dan na ɗaura miki aure da yayanki Ali. Maganar ta katse mishi saboda yadda ya ga ta zara ido tare da kwala ƙara tana kallon sa, duk da bata gama fahimtar me yake nufi ba. Ganin haka ya gyara zama, zuciyarsa na bugu, ya ɗora da cewa, aure na ɗaura miki da Aliyu yau, sadakinki na hannuna in yanzu kike so in. Dariya ya ga ta yi, tamkar wata taɓaɓɓiya tana kallon sa, amma shi ma ita yake kallo. Gaskiya Daddy, suman da kai ya taɓa maka ƙwaƙwalwa, kana buƙatar ka je a duba ka. Suka ji ta faɗa tana dariya irin ta 'yan daba. Ke, kar ki ce za ki yi mahaifinmu rashin kunya fa, shi ne ya fara hauka? Umma ta ce tana watsa mata mugun kallo. Wallahi ya fara hauka, dan na san abin da ya faɗa cikin hauka ne, saboda in ba haka ba, ni mai sanyi da ɗan iska, ya rasa wanda zai mina aure da shi, sai da wanda ya gama yawon ta zubar. Kuma ni a rayuwata ba na tunanin aure, saboda babu namijin da zan zauna ya raina min wayo. Murmushi yana kallon ta. Ina da hankali na Safiya, kuma da gaske ne miki aure da Aliyu. Insha Allah kwanan nan za a yi taron bikin ku, ki bi shi inda yake aiki abu. To masu sauraro, bara mu dakata nan domin jin ya za ta kaya. Wata taɓargazar Jummalo za ta haikata? Shin za ta amince? Me zai faru? Kai dukkan wasu amsoshin ku dai, da ma wanda kuke tunani a zuciyarku ba sai kun faɗa ba, zai zo a cikin kashi na gaba. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro da fatan alkhairi da addu'a da kuke mana. Mu ma muna mai miƙo muku fatan alkhairi da addu'a. Allah ya bar zumunci. Amin summa amin. Bisalam. Na gode.